Na ƙananan yara ban ƙananu. Ba sa son ganin suna bacci fa. Ya ce mata ta fita ce to a rana ke.
Kai abu yau to. Za ku wani aljanna insha Allah.
Wannan zunubi ne da Allah baya yafewa. Wannan zunubi ne da yake dawwamar da wanda ya aikata shi a wutar jahannama. Da nassin ayar Alƙur'ani mai girma, Allah da kansa ne ya ce: "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama." Duk wanda ya kashe mumini da gangan, makomarsa wutar jahannama, khalidan fiha, yana mai dawama a ciki. Duk wata magana da za a kawo mana ƙasa take da maganar Allah. Duk wani tawili da za a yi ba zai juya ya canja maganar Allah ba. Allah da kansa ya ce khalidan fiha, zai dawwama a wutar jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Wa la'anahu, kuma ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, kuma ya tanadar masa babbar azaba. Ko da makashin rai ya tuba, sai ya shiga wutar jahannama, kuma sai ya dawwama a cikinta, da nassin Alqur'ani mai girma. Duk wasu banganu da malamai suke kawowa a irin wannan lokacin ba a buƙatar su. Da an kyala maganar Allah a yanda take, ba a jujjuya ta ba, da an kiyaye jinanan al'umma da dama. Duk wanda ya kashe rai dan wuta ne, zai kuma dawwama a cikin wutar jahannama. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi dan Abbas, kuma wannan ita ce fahimtar Usamatu bin Zaid. Malamai su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kar su manta da babin da ke cikin Kitabut Tauhid, babi na farko. Wajibi ne malamai su san abin da za su riƙa gaya wa al'umma dan kada su buɗe ƙofar sharri. Jinin al'umma ba abin wasa ba ne ba. Jinin al'umma ba abin wasa ba ne. Ina haɗa ku da Allah, wannan mutum da aka kashe masa mata da 'ya'ya, aka taƙaice masa farin cikinsa, aka mayar da shi ya dawo gwauro, ba matar ba 'ya'yan, ya za a yi a ce wanda ya aikata wannan zunubin za a yafe masa? Mu je ma a sallama cewa in yi istighfari tsakaninsa da Allah ya tuba ɗin, kamar yadda kuke faɗi, Allah yana yafe wannan, to ya zai da haƙuƙuwan waɗannan mutane da ya kashe? Balle ma kuma ga nassi ƙarar Allah da kansa ya ce zai dawwama a wutar jahannama. Mu sani cewa tun can fil azal ɗabi'ar mutane ce suna kyamatar zub da jini, suna girmama alhakin kisan kai. Da yawa daga cikin mutane, wani yana iya zina, wani yana iya shan giya, wani yana iya cin kuɗin ruwa. Suna iya aikata manyan laifuka kala-kala, amma ba za su iya kashe kowa ba. Wani ma ko dabba ba zai iya kashewa ba saboda girmama lamarin jini da mutane suke. Idan aka buɗe wa mutane wannan ƙofar, mutane suka ɗauki zub da jini ba a bakin komai ba, suka sa shi a cikin jerin abin da in sun yi kawai za a yafe musu, ƙarshe su tafi aljanna ba tare da wanda aka zalunta Allah ya bi masa haƙƙinsa ba. To ba shakka ba wani zunubi da za su ji tsoron aikatawa, domin mafi girman abin da suke jin tsoro an ce ana yafewa. Don haka malamai su iya bakin su, su canja tunanin su, su canja hanyar da suke ba da saƙon su domin kiyaye jinanan al'umma. Ina kuka kai Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama san sauke nauyin amanar da Allah subhanahu wataala ya dora masa? To ya aka yi Annabi ya gaya Mu'azu bin Jabal wata magana ta sirri? Wajibi ne malaman addinin Musulunci su riƙe wannan sirrin, ko da a ce suna da wata fahimta akan wani abu, su tabbatar sun ceci jinanin al'umma, kada su dilmiye al'umma a cikin bala'i da miyagun fatawoyinsu da ra'ayoyinsu waɗanda babu abin da za su janyo al'umma sai ci gaban ɓanna a cikin al'umma. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya kashe rai zai dawo a wutar jahannama. Mu ƙyale maganar Allah a yanda take. Allah ya muku rahama domin girmama girman wannan zunubin da wannan zaluncin da aka aikata, wanda muke roƙon Allah ya la'anci waɗanda suka aikata. Muna roƙon Allah ya saukar da jerin gwanon fushinsa, wani na bin wani, har zuwa tashin alkiyama a kansu. Ya Allah, ka haɗa su da ɓacin rai da tashin hankali da baƙin ciki wanda baya yankewa. Ya Allah, kada ka sa su mutu a wannan addinin, ka sa su yi ridda su dawwama a wutar jahannama ta inda ba sa zato. Ku kalli waɗannan bidiyon da zan sanya muku, yanda aka yi hira da wannan magidanci yana kuka, yana ba da labarin yadda ya rabu da iyalinsa, kawai sai dawo ya tadda gawakinsu, wani halakakken dan wuta ya aika da su barzahu. Ku saurari yadda dangi da ƴan uwa da maƙwabtan waɗannan bayan Allah suka ba da labarin yadda abin ya kasance da yadda suka ji abin. Kar ku manta, wannan ɗabi'a ta kashe matan aure da yara ƙanana ɗabi'a ce da ta shigo jihar Kano. Wajibi ne gwamnati ta tashi ta yaƙi abin. Idan ba haka ba, ba za mu kaɗa mata ƙuri'a ba. Kowa ya sa a ransa, idan gwamnatin jihar Kano bata magance matsalar tsallaka a kashe matan aure a jihar ba, to babu ita ba cin zaɓe da ƙuri'ar talakawa. Duk wanda aka kama da hannu a irin wannan kisan, a tsananta azabtar da shi da bincikarsa akan daga ina ya samo fikirar yin wannan abun. Idan aka samu wasu bokaye suna da hannu a cikin abun, wajibi ne gwamnati ta fara kaman bokaye tana kashe su domin al'umma ta zauna lafiya.
Malam Haruna Bashir kenan da aka kashe masa iyalansa da matarsa ɗaya Fatima Abubakar da kuma 'ya'yansa shida. Babban abin ɗaukar hankali game da wannan mummunan al'amari da ya faru a unguwar Ɗorayi Gidan Kwari dai Bai wuce yadda waɗanda ake zargi da aikata wannan kisan gilla suka yi ɓatan dabo ba, ta yadda ko sama ko ƙasa aka neme su aka rasa, kuma aka rasa ta inda suka fita. Ana dai zargin sun shiga gidan ne sai suka rufe ƙofa, daga nan suka yi aika-aikar da za su yi kuma suka haura ta katanga suka gudu. Sai dai makota sun ce ko kaɗan ba su ji alamu na an haura ko kuma ana taka saman kwano ba. Lamarin dai ya faru ne tsakanin ƙarfe 12 na ranar yau zuwa ƙarfe 1, inda a nan ne ake zargi mai afkuwa ta afku. Matar gidan mai suna Fatima Abubakar da 'ya'yanta shida dukansu aka yi musu kisan gilla. Wasu sun bayyana mana cewa an yi amfani da wani makami mai lankwasa inda aka caccaka musu a wuya, sai kuma wani abu mai kama da keken ɗinki da aka yi ta buga musu aka har sai da rai ya halinsa. Baya ga yara ƙanana biyu da aka sara sannan aka jefa su rijiya. Malamin makarantar da yaran gidan suke zuwa ya shaida mana cewa sun baro makarantar da misalin ƙarfe 11:30, suka ce za su je gida domin su ci abinci su dawo. Daga nan shi ma sai ji kawai an kira shi an ce masa ga abin da ke faruwa a gidansu Maimuna. Maimuna dai ita ce babbar 'yar Fatima Abubakar, wadda tana da kimanin shekaru 17 ne kuma duk take da ta haddace Alkur'ani mai girma. Wani abu kuma da ya ɗauki hankalin al'umma shine 'yan uwan marigayiya Fatima Abubakar sun tabbatar mana da cewar a baya bayan nan ma an samu wasu ɓata gari da suka kama 'yar uwarta, suka cire mata idanu, sannan kuma suka yanke mata harshe har ita ma rai halinta. Tuni dai jami'an tsaro suka yi wa unguwar ƙawanya domin binciko waɗanda ake zargi da aikata wannan aika-aika. Bayan sun bincike loko da saƙo na gidan, inda har makwabtan gidan da kwangwaye ba a bar su a baya ba, su ma sai da aka shiga aka bincika. Amma har yanzu ba a samu koda mutum ɗaya da ake zargi da aikata wannan mummunar ta'ada ba. Wannan al'amari dai na ƙara ɗaga hankulan al'ummar jihar Kano, ta yadda ake samun makamantan irin waɗannan al'amura suna faruwa a kufi a kufi. Idan ba ku manta ba, a ƙarshen shekarar 2025 an samu wani matashi da aka zarga da zaro makogaran wani ladani a unguwar Hotoro da ke ƙaramar hukumar Tarauni. Kazalika a ƙaramar hukumar Kumbotso ma an samu wata mata ita ma da aka shiga har gida aka kashe ta tare da ɗanta. Yanzu dai hankalin al'umma ya koma kan jami'an tsaro domin ganin irin rawar da za su taka wajen binciko waɗanda suka aikata wannan mummunan al'amari tare da gurfanar da su a gaban kotu. Da fatan Allah ya gafarta wa waɗanda suka rasu. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Ke Fatima tana can, ke waye ki ta kira bata same ki ba, za a kashe ta ita da 'ya'ya. Na ce wani irin za a kashe su Rahama? Sai na gigice, hankali na ya tashi, na rasa ma me zan yi. Shikenan sai na kirawo, sai na ce mata kin ga waya ta ba kati, na ce ta kirawo dan uwana wana, aka gaya mai, aka kirawo kanina shi ma aka gaya mai, aka ce duk su sauri su taho. To Eh, da dan nisa tsakanin mu, da sai an hawa abun hawa.
shi nisa ne tsakanin ku?
Ashe ta kira dan autan namu ma ƙaramin, shi ya riga ya yo gamma da ka kiransa ma shi har ya zo ya tada gidan a kulle. To sai dai ta haɗa mutane sanda aka zo, kafin ya zo ma shi ma an yi abin da aka yi, sai an kashe su. Su shida ne.
A wanne yanayi kuka gansu da kuka?
Wallahi ba a bari na gani ba, ƙaramin dan ne da aka yanka shi, aka na gan shi akan kujera aka sa shi cikin rijiya, shi kaɗai na gani.
To kamar lokacin da kuka samu wannan labarin, yaya kuka ji?
Gigita dai ga ta nan, ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali, tashin hankali. Kun gani ba na farko ba ne wannan, na uku kenan a cikin dangin namu aka yi mana.
Akwai wanda ya taɓa faruwa a Tudun Yola, yana da alaƙa da wannan?
Wancan ma an yi man dai, mun ba wa Allah shi ma wanda aka yi man ɗin nan.
To amma lokacin da ta kira ba ku ji tana faɗan ko suwa take zargi ko kuma wanda suka zo suka kashe ta ba?
To ni dai wallahi nan dai da ke cikin mutane ne, ba zan ce ga wadda ta faɗi labari ba. Wadda ta faɗi labari ta ce wai ta ambaci suna. Tana cewa wai ko Umar Umar haɗa kai a kashe ɗin. To ni dai kawai abin da na ji, an ban san ma wadda ba zan ma iya kawo maka ma wadda ta faɗi wannan maganar ba.
Yanzu me kuke fata?
Na?
Me fatan ku?
Mu fatan mu Ubangiji Allah ya toni asirin su. Allah ya saka musu.
Da take gaya min sai nake cewa to shikenan ba matsala, daman wayar ta zan je in kai gyara, sifika ce za ta lalace. To na je Sharaɗa, na je na siyo ƙarfe, na dawo. To da na dawo din shine sai ta kira ni, na ji kiran a layin nata na yayatawa.
Yaushe?
Yau kenan.
Wajen ƙarfe nawa?
Wajen ƙarfe 12 dai haka. To da ta zo kurin sai na ci ɗaga waya, sai nake cewa me ya faru? Ta ce dan Allah ka kira dangi kowa da kowa ka gaya musu akwai matsala a cikin gidan nan.
To abin da na fahimta, na ɗauka ko yaro ne ko jini ne mai ƙasa ko kuma malaria ce ta ɗan jijigayi. Sai na zo nake cewa matsala ya yanke cewa gari. Na ciwo da gudu na kira yan uwana, na fara sanan musu da cewa akwai matsala.
Daga wace unguwa?
Daga nan Sharaɗa, daman Sabon Gida nake ni, kuma na je Sharaɗa ne, sai na taso sai na taho. To da na taho nan ɗin, sai muka hau mai ɗan sauyin ce mai ja'yan, sai ya hau, muka hau gefe muna sauri da shi. Sai nake ce mai ban san me yake wakana ba akan lamarin yayata ba. Sai yake muka tafi, sai muka zo, sai ya ce me ya faru ne? Sai ƴan uwata, wannan ƴan uwata ita nan Rinji, to akwai makociyarta sunanta Rahama. Sai ta zo take ce min, "Rabi," na ce na matsala ce fa a gidan nan sosai.
Sun gaya muku wace irin matsala ce ko wanda suka zo?
Sun gaya min za ce wai kashe ta za a yi, ta kira ta a waya ta ce kashewa za a yi. To da ta ce kashewa za a yi, sai na ce cewa kashe ta, na ce inna lillahi wa inna raji'un. Na to da gudu, muka sauri muka to.
Da kuka zo ne kuka gani?
Ma muka zo muka ga layin nan gaba ɗaya ba kowa. To da na zo sai muka zo za mu fara buga, sai mai dan sauyin ya ce kar ka sake ka buga gidan nan yanzu, mu fara zuwa mu gaggaya mu kururuwa mu tsaya a nan layi. Sai muka je muna faɗa, ina kewaya kowanne raba mu huɗu, Allah ya sa muna zuwa kowanne ɗaya kwanoni guda huɗu.
Da kuka zo gidan a rufe yake dama?
Gidan da muka zo a rufe yake, an rufe shi.
Alamun mutane ciki.
Yauwa, da alama kamar da mutum a cikin gidan. To da muka zo sai muka kewaya baya, sai na hau, na haura, na riƙe gate ne, na hauro ta nan, sai na tsaya a sama. Sai ke cewa yan kwamiti haka yi suka zo suke cewa kar ka sake ka shiga gidan nan, kar a zo a samu matsala, suna ciki su karka. Sai na ce mai ai ni ma tsaya nai. To dama a garin kewaya da zan yi, sai yara suke cewa ga wani nan, ga wani nan.
Ana nuna ka?
Ana a shi wancan wannan kamar wannan aka ce gayi nan, gayi nan, sai aka ce yayi nan gabas.
A saman kwano kenan.
Ta saman kwano kenan. Kuma yana zuwa sai na ga tsani a jingina a jikin nan. Sai da na zo sai na ji na zuwa, sai na leƙa, sai na gansu gaba ɗaya kafafuwansu ba mai motsi.
Kamar mutum nawa ka gani ba?
Kamar gaban ya ce kafafuwan, na ga kamar kafafuwan mutum uku, da uwar da yaran guda biyu. Shi da na namijin, sai da na shigo cikin gidan sai na gani a nan gefe. Amma abin da ya ban mamaki, dusar kaji na gani a tsakar gidan nan. Kuma ranar Juma'ar da na zo, dusar kajin nan tana cikin nan ɗaki guda biyu ne ko uku ne, siya siya aka ajiye su. To abin da na ɗauka a nan kamar rigima daga kan dusar kaji ne, ko wanne ya zo zai ɗauka, ta ce ba zai ɗauka ba, ko kuma akasin haka, ba zai wuce dai kamar akan kiwo ba ne.
To amma ta faɗi suna ko ta kama sunan wanda take zargi?
Shi dai yanzu dai ni dai ban ji ta faɗa ba sanda ta kira ni, amma ita Rahama ta ce wai ta kira wai sunan Umar, yanzu kai ka za ka kashe ni, Umar kai za ka kashe ni, abin da ce makota kuma sun ji an ce ta Umar, Umar za ka kashe shi.
Yanzu gaba ɗaya mutum nawa ne abin ya faru da su?
To yanzu dai ga iyasi an ce ba a ga mutum ɗaya ba, gaba ɗaya mutum an gan shi.
Waye ba gani?
Mutum shida ne gaba ɗayan mu ya kai wannan, bakwai kenan gaba ɗayan su.
Kai a wanne ne ka gansu?
A gani yanayin da na gan su jina-jina gaskiya. Ɗaya ma ni da na gani an fasa mata kamar kwakwalwarta ne ko menene. Ɗayan kuma na ga kamar an buga mai keken ɗinki, an bubbuga mai aka. Kuma keken ɗinkin nan kaga a cikin ɗakin nan yake, amma na gan shi a ɗakin gari.
Menene sunan ka kai?
Ni suna na Rabi Abubakar.
Ya kuke?
Uwa ɗaya muke uba ɗaya, ni ne ɗan autansa a ciki.
Ya sunan ta ita da ta rasu?
Ita sunanta Fadima.
To kun ga alamun makamin da aka yi amfani da shi ko wani abu?
Gaskiya ni da na shigo ban ga alama ko makami ko wani akasin haka a cikin gidan nan ba.
Ke Fatima tana can kewaye ki, ta kira bata same ki ba, za a kashe ta ita da 'ya'ya. Na ce wani irin za a kashe su Rahama? Sai na gigice, hankali na ya tashi, na rasa ma me zan yi. Shikenan sai na kirawo, sai na ce mata kin ga waya ta ba kati, na ce ta kirawo dan uwana wana, aka gaya mai, aka kirawo kanina shi ma aka gaya mai, aka ce duk su sauri su taho. To shi I, da ɗan nisa tsakaninmu, da sai an hau abun hawa.
Kuna da nisa ne tsakanin ku?
Ashe ta kira ɗan autan namu ma ƙaramin, shi ya riga ya yo gamma, daga kiransa ma shi har ya zo ya tada gidan a kulle. To sai dai ta haɗa mutane sanda aka zo, kafin ya zo ma shi ma an yi abin da aka yi, sai an kashe su. Su shida ne.
A wanne yanayi kuka gansu da kuka?
Wallahi ba a bari na gani ba. Ƙaramin ɗan ne da aka yanka shi, aka na gan shi akan kujera aka sa shi cikin rijiya, shi kaɗai na gani.
To kamar a lokacin da kuka samu wannan labarin, yaya kuka ji?
Gigita dai ga ta nan, ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali, tashin hankali. In gani ba na farko ba ne wannan, na uku kenan a cikin dangin namu aka yi mana.
Akwai wanda ya taɓa faruwa a Tudun Yola, yana da alaƙa da wannan?
Wancan ma an yi man dai, mun ba wa Allah shi ma wanda aka yi man ɗin nan.
Amma lokacin da ta kira, ba ku ji tana faɗan ko suwa take zargi ko kuma wanda suka zo su kashe ta ba?
To ni dai wallahi nan dai da ke cikin mutane ne, ba zan ce ga wadda ta faɗi labari ba. Wadda ta faɗi labari ta ce wai ta ambaci suna. Tana cewa wai ko Umar har da kai a kashe ni. To ni dai kawai abin da na ji, an ban san ma wadda ba zan ma iya kawo maka ma wadda ta faɗi wannan maganar ba.
Yanzu me kuke fata?
Na?
Me fatan ku?
Mu fatan Ubangiji Allah ya toni asirin su. Allah ya saka musu.
Da take gaya min sai nake cewa to shikenan, ba matsala, daman wayar ta zan je in kai gyara, sifika ce za ta lalace. To na je Sharaɗa, na je na siyo ƙarfe, na dawo. To da na dawo din shine sai ta kira ni, na ji kiran a layin nata na yayatawa.
Yaushe?
Yau kenan.
Wajen ƙarfe nawa?
Wajen ƙarfe 12 dai haka. To da ta zo kurin sai na ci ɗaga waya, sai nake cewa me ya faru? Ta ce dan Allah ka kira dangi, kowa da kowa, ka gaya musu akwai matsala a cikin gidan nan. To abin da na fahimta, na ɗauka ko yaro ne ko jini ne mai ƙasa ko kuma malaria ce ta ɗan jijigayi. Sai na zo nake cewa matsala ya yanke cewa gari. Na tuwo da gudu na kira yan uwana, na fara sanan musu da cewa akwai matsala.
Daga wace unguwa?
Daga nan Sharaɗa, daman Sabon Gida nake ni, kuma na je Sharaɗa ne, sai na taso sai na taho. To da na taho nan ɗin sai muka hau mai ɗan sauyan ce mai ja'yan, sai ya hau, muka hau gefe muna sauri da shi. Sai nake ce mai ban san me yake wakana ba akan lamarin yayata ba. Sai yake muka tafi, sai muka zo, sai ya ce me ya faru ne? Sai ƴan uwata, wannan ƴan uwata ita nan Rinji, to akwai makociyarta sunanta Rahama. Sai ta zo take ce min, Rabi, na ce na matsala ce fa a gidan nan sosai.
Sun gaya muku wace irin matsala ce ko wanda suka zo?
Sun gaya min za ce wai kashe ta za a yi, ta kira ta a waya ta ce kashewa za a yi. To da ta ce kashewa za a yi, sai na ce cewa kashe ta, na ce inna lillahi wa inna raji'un. Na to da gudu muka sori muka to.
Da kuka zo ne kuka gani?
Ma muka zo muka ga layin nan gaba ɗaya ba kowa. To da na zo sai muka zo za mu fara buga, sai mai dan sauyin ya ce kar ka sake ka buga gidan nan yanzu, mu fara zuwa mu gaggaya mu kururuwa mu tsaya a nan layi. Sai muka je muna faɗa, ina kewaya kowanne raba mu huɗu, Allah ya sa muna zuwa kowanne ɗaya kwanoni guda huɗu.
Da kuka zo gidan a rufe yake dama?
Gidan da muka zo a rufe yake, an rufe shi.
Da alamun mutane a ciki.
Yauwa, da alama kamar da mutum a cikin gidan. To da muka zo sai muka kewaya baya, sai na hau, na haura, na riƙe gate ne, na hauro ta nan, sai na tsaya a sama. Sai ke cewa yan kwamiti haka yi suka zo suke cewa kar ka sake ka shiga gidan nan, kar a zo a samu matsala, suna ciki su kar ka. Sai na ce mai ai ni ma tsaya nai. To dama a garin kewaya da zan yi sai yara suke cewa ga wani nan, ga wani nan.
Ana nuna ka?
Ana a shi wancan wannan kamar wannan aka ce gayi nan, gayi nan, sai aka ce yayi nan gabas.
A saman kwano kenan.
Ta saman kwano kenan. Kuma yana zuwa sai na ga tsani a jingina a jikin nan. Sai da na zo sai na ji na zuwa sai na leƙa, sai na gansu gaba ɗaya kafafuwansu ba mai motsi.
Kamar mutum nawa ka gani ba?
Kamar gaban ya ce kafafuwan na ga kamar kafafuwan mutum uku, da uwar da yaran guda biyu. Shi ɗaya na namijin sai da na shigo cikin gidan sai na gani a nan gefe. Amma abin da ya ban mamaki, dusar kaji na gani a tsakar gidan nan. Kuma ranar Juma'ar da na zo, dusar kajin nan tana cikin nan ɗaki guda biyu ne ko uku ne siya siya aka ajiye su. To abin da na ɗauka a nan kamar rigima daga kan dusar kaji ne, ko wanne ya zo zai ɗauka ta ce ba zai ɗauka ba, ko kuma aka san haka ba zai wuce dai kamar akan kiwo ba ne.
To amma ta faɗi suna ko ta kama sunan wanda take zargi?
Shi dai yanzu dai ni dai ban ji ta faɗa ba sanda ta kira ni, amma ita Rahama ta ce wai ta kira wai sunan Umar, yanzu kai ka za ka kashe ni, Umar kai za ka kashe ni, abin da ce makota kuma sun ji an ce ta Umar, Umar za ka kashe shi.
Yanzu gaba ɗaya mutum nawa ne abin ya faru da su?
To yanzu dai ga kiyasi an ce ba a ga mutum ɗaya ba, gaba ɗaya mutum an gan shi.
Waye ba gani?
Mutum shida ne gaba ɗayan mu ya kai wannan bakwai kenan gaba ɗayan su.
To kai a wanne ne ka gansu?
A gani yanayin da na gan su jina-jina gaskiya. Ɗaya ma ni da na gani an fasa mata kamar kwakwalwarta ne ko menene, ɗayan kuma na ga kamar an buga mai keken ɗinki, an bubbuga mai aka. Kuma keken ɗinkin nan kaga a cikin ɗakin nan yake, amma na gan shi a ɗakin gari.
Menene sunan ka kai?
Ni suna na Rabi Abubakar.
Ya kuke?
Uwa ɗaya muke uba ɗaya, ni ne ɗan autansa a ciki.
Ya sunan ta ita da ta rasu?
Ita sunanta Fadima.
To kun ga alamun makamin da aka yi amfani da shi ko wani abu?
Gaskiya ni da na shigo ban ga alama ko makami ko wani akasin haka a cikin gidan nan ba.
Gaya min sunanka.
Sunana Alhaji Awal Rahama.
Kuma me alaƙa ka da shi mai gidan?
A mun ƙanina ne.
Shi wa kenan?
Shi baban wani.
Kamar labarin me ka ji ya faru?
Muna kwance ne daidai da Alhaji Allah ina bacci kawai aka ce gashi an kashe wai baban wani, an kashe ƴaƴansa gaba ɗaya. Shine hankalin mai tashi, shine muka taso muka ɗan goma gaba ɗaya. Muna zuwa muka tafi asibiti, aka tabbatar sun mutu. To shine muka ɗauko kayan, shine muka taho nan. Ya abin da
Misali da kuka zo, kamar me idan ka ya gani?
Ai lokacin nan kuka kawai nake yi. Da na zo ai ni ba bani ma na gaggawa ba. Ina zuwa aka ce to ko za mu ba da jini ko za mu taimaki wasu, ya kamata mu tafi asibitin. Shine muka yi maza muka tafi asibitin. To muna zuwa asibitin aka ce a so safa, na so safa, ana auna aka ce ai duk sun mutu.
Su suna ne?
Su bakwai.
Da
Amma ta ko?
Da ita mai ɗakinsa kenan?
Da ita mai ɗakinsa. Ya yi shida.
Kamar misali, sadda ka ji abin da ya faru, misali akwai wani abu da ka yi zargin?
A to ai shi ne baya faɗa da kowa. Shi ba duniya ba ta dame shi ba. Ka gane abin da ke ba? Riga in ka gan shi ma sai ka tausaya masa. Shi da baya faɗa da kowa. Ba shi da wasu da abokin rigima. Mun ba sai da wani abokin rigima. Ba mu san shi da wani abokin rigima.
A wannan gaba misali, me kuke fata da hukumomi su?
Allah ya tona masa asiri kowa, duk wanda ya sa hannu Allah kai ya bar shi, Allah ya tona masa asiri. Ba mu taɓa jin wannan ba tun da muke. Muna addu'a Allah ya tona masa asiri.
Allah barakatuh. Sunana Awalu, wanda aka san daga gida ga gida, yake unguwar Caranci.
To menene ya faru a nan?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ya faru, muna titi akai mana waya aka ce gashi an je an kashe wasu mutane a wani gida a nan layin gidan Kwari wajen Two Star. Haka muna ofis muka tuwo a guje don mu ga me yake faruwa. Muna zuwa sai muka tare da mutane yan kaɗan a layin, muka ce me ya faru, sai aka ce a nan gidan ne aka je aka kashe su. Mun yi ƙoƙari mu shiga gidan, already akwai mutum biyu suka balle ƙofar suka shiga ciki. Muka je muka ba mu ga kowa a cikin gida sai irin gawawakin da magani wanda aka kashe su.
Wato ƙofar gidan ma a rufe take lokacin?
Eh, a rufe take.
Da kuka shiga me kuka gani?
Eh, da muka shiga mun ga an kakkashe mutum wajen biyar mata.
Kan kanka mutum nawa ka lissafa?
Mutum biyar na lissafa. Daga ƙarshe muka hau sama muna dubawa, sai muka ce aka ce akwai wasu yara mutum biyu ba a gansu ba, kuma sun dawo daga makarantar boko islamiyyar su. Sai aka yi tunani a duba cikin rijiya. Da aka duba sai aka ga mutum ɗaya. Can an jima ma ƙara cewa akwai mutum ɗaya, aka ƙara duba sai aka ciro mutum ɗaya daga ciki. Da mun yi ƙoƙari muka bi sama duk muga ko za mu ga alamun su, Allah bai nuna mana su ba. A wannan halin da ake ciki kenan.
Kamar mutum nawa kenan kuka lissafa gawarwakin su?
Mutum bakwai ne.
Da ita matar gidan?
Da ita matar gidan da 'ya'yanta mata uku, maza guda huɗu. Su ne wanda yanzu 'yan sanda sun yi ƙoƙari sun zo, kowane ma'aikata ban da ba zo ba, da 'yan bijilanti da 'yan sanda da sauran anti-snatching sun yi ƙoƙari sun zo don su ga yadda za a kawo ƙarshen wannan al'amarin na da ya fara wannan unguwa ta mu ta Carancin layin gidan Kwari.
Kamar shi mai gidan misali yana wajen ko?
Mai gidan bayanan ya tafi kasuwarsa, amma yan uwa sun kira shi ya zo. Dan mu muka yi ƙoƙari ma muka sashi a wani gida, saboda duk wanda ya kalli wannan abin zai ga akwai tashin hankali, zai iya samun bugawa zuciya ya faɗi. Isa muka yi ƙoƙari muka sashi a wani gida ya kwantar da hankalinsa. Shine yanzu da aka yabi su aka sashi a wata mota ta anti suka tafi asibitin don su ga yadda za a wannan abubuwan.
Kamar ya zuwa yanzu me ka ji jama'a da dama a nan unguwa suna faɗa?
Eh, mutane da abin da suke magana, wannan baiwa Allah mutum ne kirki ce, ana zuwa ta lafiya. Mai gidan ma shi ma ba wani ƙalubale da yake da mutanen unguwa, kowa zaman lafiya yake da su. Dan mu mutane sun kama mutum sama da mutum 1000 sun zo nan wajen, amma ba wajen mutum ɗaya wanda ya zo ya faɗi korafinsa akan ba shi da mu'amala da mutane ba. Wanda mutane gaskiya wannan baiwa Allah da ta rasu da 'ya'yanta, sai dai mata fatan samun rahama da Ubangiji. Su ma mana addu'a wanda suka yi wannan laifin, Ubangiji Allah bayyana su a duk inda suke, Allah ya nuna musu, Allah ya tona musu asiri. Kuma jami'an tsaro muna bin su addu'a, Allah ya ba su ikon gudanar da wannan bincike sosai da ya kamata don su kamo wayannan Wanda suka yi wannan mummunan abin da ya faru a wannan unguwa tamu.
Kamar an yi magana cewa su waɗannan waɗanda aka kashe ɗin an yi amfani da kamar wuƙa ne ko ne, daga abin da idan ka gani?
Eh, mu abin da magani akwai keken ɗinki, da keken ɗinkin da magani ba akan gadon gado yake ba, a can ɗakin yake, amma an dare shi kan gado inda aka yi musu wannan kisan gilla. Dan ka je za ga jini da keken ɗinkin aka dinga dukansu, aka dinga buga musu aka da sauran wasu wajajen, da kuma wata tsitaka wadda an buga wani yaro a nan, ɗaya daga cikin an buga mata a nan sai ta bullo ta nan waninsa, mace ce gama ga ta nan da su aka yi wannan aikin. Kuma jami'an tsaro sun yabi wannan kayan don zai su yi bincike yadda ya kamata. Muna musu addu'a dai Allah ya ba su ikon kamo wayannan wanda suka aika shi wannan mummunan kisan da duk wanda zai zo gani zai ga ransa ya ɓaci. Kowa yana alhinin abin da ya faru, ba su yi wannan abin ba zai lissafa ba. Muna addu'a dai Allah ya bayyana su, Allah ya tona musu asiri.
Ma unguwar nan kamar tana samun rahotanni na irin ɓarayi ko masu haura gidaje ne a baya?
Eh, mu a nan unguwar gaskiya alhamdulillah, duk wanda ya san Caranci ba ta da wannan harkar rigimar da ake ta daba, saboda duk abin da yake faruwa a Ɗorayi baya zuwa mana nan. Akwai matasa da suke ƙoƙari don su ga sun kare unguwarsu da sauran jami'an tsaro da suke ba da gudunmawa wannan unguwa ta mu. Wannan abin baya faruwa a wannan unguwa ta mu gaskiya. Akwai tsaro sosai a unguwar nan. Kawai dai ka san abu ya zo na ibtila'i irin wannan, bayar da za ka yi, kuma ga matasa a layi ba za su sanya da abu ko in abu ya zo suka shammaci mutane ko ya wannan abin idan zai kamar da yake faruwa a kowane lokaci wasu unguwannin, kowace unguwa ma zai iya faruwa da shi a wannan abu.